Balan na banana.
Dandankaran mai gona.
Baƙi baya bawa.
Sai dai ya aiki a biya shi.
Allah ya ji kan Sidi Matsola.
Solo ya ansa.
Bawa ya za a yi?
To ni zan shiga filin. Sai an jima. Allah ya taimaki mai gida sada.
Ba zan amsa gaisuwar ka.
Ya haƙuri mai gida amsa.
Wai ya za wai ka shiga cikin gari kana sawa mutane duka da kai da yaranka? Ba zan amsa gaisuwar ka ba.
A haƙuri mai gida, ba za a sake ba daga wannan ne, a haƙuri.
Akan me? Akan me? Kai yanzu da girman ka da sana'arka za ka zo ka dinga sawa mutane duka a cikin unguwa? Yanzu mai gari ya waya.
Yadda lillahi
Gashi nan ka sa an haura mutane gida, an zo ana musu sace-sace. Mai gari ya waya yanzu.
Yadda lillahi ba za a sake ba, ya haƙuri mai gida.
Gaskiya last one na ƙarshe zan ma. In dai ka kuma, to yanzu da kani babu kai, kawai zan iya kyara ka.
A haƙuri mai gida.
Yanzu ina za ka?
Mai gida za a fita.
To shi kenan, ga wannan, in Allah ya daina rigingimun nan da ake yi.
Insha Allah mai gida.
To ga wannan, ka ɗan rage ɗan ƙara.
Maso ruwa.
Maso addinin Allah.
Yadda lillahi mai gida, mu za mu a lafiya muka fara.
Lafiya za mu ƙare in Allah ya yarda.
Muhammadu Rasulullah.
Eh, zan zo an jima zan kira ta. Suna hanya kayan? Ta, ina zuwa zan kira ka, wani yaro na ne na gan shi. Eh, ba matsala ai, kakka damu.
Maso ruwa.
Maso addini.
Allahn da ya dare.
Shi ya rana. Zo ga guri zauna ɗan gida na kwana biyu.
Ya san eh na je gidan ɗan kande ne na kwashi watanni.
Kwanan ka nawa?
Idan wata na biyu yanzu.
To ni ma wani yaro ne ya sake min don uwarsa. Yana tasowa na gaya maka dama na siyo wata kamburi. Za ta na siyo ma na ce zan yanka jan wuya da ita.
Ya gane.
Ita yaron nan yana zuwa na buga shi da ƙasa na yanka shi. Wata na shida. Jiya jiyan nan na dawo. Ka bari kuma ga kayan Fatakwal suna can suna jira. An rasa wanda zai tsallako da kayan nan.
A ka san menene?
Na jin ka.
Ni ma gaisuwa na kawo ma da ƙorafi. Kowanne yaron jan wuya.
Me ya ƙara da karɗan ziran yaron nan kai?
Na rantse da Allah na zo na adda akuyai, wai yaron nan saboda shi ga shi nan isassiya ya ɗaukar nukan na ya ware da su.
Kutuma du.
Ni fa yanzu ka san yadda za a yi.
Na jin ka.
So nake mu haɗa hannu da kai. Na san sai na haɗa hannu da kai za mu danne yaron nan. Saboda kai kaɗai ne wanda za mu je mu danne shi. Ni ko koma gidan ɗan kandan nan za mu yi ma.
Ko ta mai ni ba da ni ba zuwa gidan ɗan kande. Ba zan koma ba. Ban shirya jiya fa na gaya maka na dawo. Jiya jiyan nan koma nan da kwana 2 mu kashe yaron nan mu koma. Kai ka ji ni, ba zan koma ba. Ka bari mu je mu sami mai gidan shi a gida cikin dare yana bacci. Za mu je mu tashe shi ya watsake. Zan ba shi ruwa ya sha. Mu garta mai lasuwan ya gawa yaronsa. Amma babu ni gidan koma ɗan kande. Ka gane? Ka gane? Ba ni ba koma gidan gyaran hali. Da na je gidan nan ba daɗi. Abinci ko gishiri ko magi. In fito jiya in koma yau.
Mu koma haka.
Allah ba za ni ba. Ba za ni ba. Ba za ni ba.
Ba za ma gaskiya mun hukunta yaron nan.
Hukunci za a hukunta shi don hukunci, kakka damu. Kawai abu ɗaya a shirya ranar da za a haɗu da yaron nan. Ni banda na je gidan ɗan kande, tuni na gama da yaron nan.
Yanzu ni dai zan wuce.
Shi kenan.
Maso ruwa.
Maso addini.
Allahn da ya dare.
Shi ya rana ɗan gida na ƙara maka lafiya. Je ka, na ce je ka da lafiya. Eh.
Wait, in riƙe. A wait, na zo.
Kai. Ina jan wuya yake?
Wallahi sun san wanda muka haɗu da shi a can. Ba ƙara ganin shi ba da yake zai yi fili. Allah.
Laifi, wai me yake kai shi fili ne?
Wallahi kiwon karnukan sai tafi da su. Da Allah ka haƙuri, ka haƙuri da Allah.
A lafiya muka fara.
Lafiya mu ƙare da yadda mun.
Mai gida, wai kana ji shi kwanciya cikin kuyin tsani.
Waye?
Sun je wajen mai gida sada.
Haba.
Maganar kuya kuyan nan.
To kai ya kabari akan haka?
To ni ma wa ya sani. Da shi da kiri an su zalma.
Gaisuwa ta.
Kai Allah rabu da su, sun ci uwarsu Allah, Allah ƙyale su Allah.
Wai ina cewa mai gida Sada ina kwana, ina na yi durƙusa har ƙasan na je, amma wai cewa yake ba zan ansa gaisuwar taka ba.
Kai Allah ƙyale shi, zai ci uwarsa. Ai za mu haɗe shi, zai ci durin uwarsa. Ai zan je yau da daddare zan je, ai zan shiga area tasa. Zai ci uwa kai ma kwana biyu ne, Allah Allah ki haɗin fiye yawa wallahi. Kai ma ya kamata tun da yanzu ka ɗan samu abin da ka samu, kawai ka ɗan tsaya ka ɗan huta. Ka shiga kashewa shi ne malam. Ka je ka nemi kuɗi Allah.
Ai yanzu da ina gaya ma ɗazun nan ne kayan da ake bani.
Ina kayan da ake baka wai?
Wallahi na siyar ɗazun na je wajen mai gida Sada ya mun kyauta.
Haba, kai ma ranar duniya yanzu ne kwana biyu. Ka ɗan tun da ka samu abin da ka samu, ko ya kamata ma ka ɗan tsaya kai ma ka ɗan huta. Ka ɗibi kayan Allah ya sanna. Kai yanzu ba ka raba kaya ne?
Na raba kaya mana, to ba shi ne ɗan suna gabaki ɗayan su kuɗi na sun kai wajen 200,000, duk suna can ajiye.
To ina kuɗin da kake samu? Kai Allah ka daina ɗiban kayan mutane ma fa ana samun ƙara fa masu ɗaya wasu biyu fa. Ko ɗaga ƙafa nake ba.
Ai yanzu an daina, yanzu an daina mai gida.
A kai ma yanzu ga su tsoho nan sun zo suna neman ka, ga su malamin ka sun zo, ga su lagata sun zo suna neman ka. Ga shi ma kansa sabin ya zo yana neman ka, amma an tattare ma. Ni na rasa yanzu sun yi su ga sun fi su 700 sun taho. Kai yanzu suka zo kai ga ya sun kashe ka ba.
A rantse da girman Allah mai gida, duk ɗan da ya zo ya taɓa ni, in ba gidansa sai na haura, sai na yanka iyalansa dukansu ba tas.
To ai ko ni kana wani ƙyale su wallan tana ma kai.
Na rantse girman Allah. Ai dukansu duk sun zo, duk ni yanzu ra'an nan ma mun haɗa malamin karan, wai ya to yau kuyakuyan nan nasa ne. In ban da rainin hankali in ce in sai kuyakuyan in zo ya ce nasa ne.
Haba. Kawai kai ma bari zan zo kan gon ibi, bari zan zo kan gon in ibi kayansa in bashi kayansa kawai. Zan zo in ibi ma kuwa kuwa.
Kuyakuyan za a bashi.
Eh mana ai ba.